Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi wasanni tun daga matakin gida, jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fagen wasan golf, wacce gasa ce dai da tsohon shugaban sojojin Najeriya Tukur Buratai ya sanya ta, da aka fafata ta a birnin tarayya Abuja, duka dai domin ci gaba da samar da matasan 'yan wasanni da za su ci gaba da wakiltar Najeriya a fagen wasan a golf kenan da matakin gida jihar Kano, musamman a gasar cin kofin Alam Festival ta shekarar 2024 da take gudana a firamaren unguwar Rijiyar Zaki, wacce Abubakar Tsoho ya sanya ta. A yau za a ci gaba da fafatawa a matakin dab da a gefe guda muna tare da Maryam Jamil Baba har ma da Malam Nura Akarami Tarauni, waɗanda za su dafa a mataki na fashin baki kai tsaye. Malam Nura Akarami Tarauni, sai a yi sallama tare da wato masu kallon har ma da sauraron mu kai tsaye.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya.
Maryam Jamil Baba.
To Malam Ashiru Akarami, masu sauraro da masu kallon mu, barkanmu da wannan safiya.
To da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu kasance tare da ku a cikin shirin, wanda ni Ashiru Rabiu Gidan Tudu, kamar yadda sanarwa ta zo, zan gabatar da shirin. Za mu fara ne da fagen wasan golf kenan, yayin da tsohon shugaban sojojin Najeriya Tukur Buratai ya sanya wata gasa haɗin gwiwa da ƙungiyar wasan golf kenan ta can birnin tarayya Abuja domin fitar da 'yan wasanni, musamman yadda 'yan wasanni sama da guda 70 ne aka ba wa kyaututtuka daban-daban bayan sun samu nasara a karan farko da aka kammala gasar, wacce Tukur Buratai ɗin ya sa tare da haɗin gwiwar ƙungiyar wasan golf ta Country da ke garin Abuja. Gasar ta haɗa da ɓangaren maza da mata, masu ƙananan shekaru har ma da manya. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban kwamitin shirya gasar, Brigadier Janar Garki mai ritaya, ya ce an shirya gasar ne ta tsawon kwanaki 5 da nufin samar da matasan 'yan wasanni a matakan ƙasa. Tun da farko a nasa jawabin, wakilin ƙungiyar ta golf da ke birnin tarayya Abuja, Grand kenan Club, Laftanar Janar Lamide Adesun mai ritaya, shi ma ya ce an shirya gasar da domin samar da 'yan wasannin da za su wakilci Najeriya a matakai daban-daban, kama daga matakin nahiyar Afirka har ma da sassan duniya baki ɗaya. Malam Nura Akarami Tarauni, kwanan nan mun ga yadda 'yan wasanni kimanin 200 suka fafata a gasar tennis ta 'yan ƙasar shekaru 14, 15, 16 da jihar Legas ta karɓi bakonci. Ga tsohon shugaban Najeriya, babban hafsan sojan Najeriya Tukur Buratai ya sanya gasa ta fagen wasan golf kenan, wanda 'yan wasanni sama da guda 70 ne da suka kammala a matakai masu kyau aka ba kyaututtuka daban-daban a gasar da aka shirya ta kwana 5 a babban birnin tarayya Abuja. Amma dai Tukur Buratai haɗin gwiwa yayi da ƙungiyar wasan golf ta Country a Resort kenan da ke babban birnin tarayya Abuja.
Eh to abu ne mai kyau gaskiya. Shi wasan golf da ake cewa ƙwallon gora, kaga ba shi da tasiri musamman a yankinmu nan gaskiya. Ba wani wasa ne da mutane suka tasirantu da shi, ma'ana suka san shi ake ba shi muhimmanci ba gaskiya. Banda can da lokacinmu da muka san irin su Tiger Woods, ka gane, irin su Alan Smith 'yan Amurka, su ne wanda suka yi tashi a wannan. Amma yanzu yawanci zaka ga duk ba a damu da irin waɗannan wasannin ba. Amma zaƙulo su a dinga sanya su irin wannan, to zai sa wa matasan kansa shi cewa ashe waɗannan wasannin ma an damu da su. Shi sa kullum muke cewa ba sai ƙwallon kafa ba. Wani Yawwa, wani in ya gwada sa'arsa a can sai kaga zai iya.
Kowane wasa.
So gaskiya yayi ƙoƙari ɗebo irin waɗannan wasan a ce kai ka zo kuma ka sa ka ba da kyaututtuka. Wani yanzu wannan an ƙara masa ƙarfin gwiwa cewa ai za ma iya ɗaukan ka ka wakilci Najeriya a irin waɗannan wajen, kuma sai ka ga mutum Allah ya sa make shi ya dace. So abu ne mai kyau gaskiya. Mun faɗa ba wasan ƙwallon ƙafa kawai ba, duk ƙananan wasannin nan da zaka ga ana ta yin su a duniya, mu ma mu dinga bunƙasa su a hankali a hankali. Yanzu ga tennis mun tashi, ga ƙwallon raga, ga ƙwallon teburi, duk zai wahala baka ji ga ƙwallon kwando, cricket. Ka duba cricket yanzu Najeriya zai wahala baka ji ma a cricket ba. So shi ma golf din mu bashi dama a hankali a hankali, in dai ana dan cicciɓawa ana samun wanda zai dan sa ya bayar matasan kyauta, so za a mai da hankali kansa.
Na'am, to za a mai da hankali kansa. Bari mu dawo mataki na wasan ƙwallon ƙafa, duba da muna da tilin labarurruka, Maryam Jamil Baba, Daga ɓangaren wasan ƙwallon kafa kuma za mu fara ne da gasar cin kofin Festival Ahalan kenan ta shekarar 2024 da take gudana a firamaren unguwar Rijiyar Zaki, wacce dai Abubakar Tsoho ne sanya waccan gasa domin a zaburar da ƙungiyoyin da suka shiga gasar domin za su halarci gasar cin kofin matasa 'yan rukuni na biyu wanda ake dab da fara fafata ta. To a wannan rana za a ɗora a matakin dab da na ƙarshe, semi final, tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Matasa ƙarƙashin jagorancin tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, Coach Ibrahim A. Musa Jugnu, tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Hill City za su fafata da misalin ƙarfe 4 a wancan filin wasa na firamaren unguwar Rijiyar Zaki kamar yadda na ambata. A Maryam, kalli wannan gasa, aski idan ya zo gaban goshi, in ji goga, ya fi zafi, wanda tun a mataki na rukuni-rukuni muka fara kawo gasar, gashi yanzu an je matakin dab da na ƙarshe. Duk ƙungiyar da a yau ta samu nasara, babu fa batun aikun nan doki a tashi haka, yau nasara kawai ake nema.
Nasara kawai ake buƙata. Wato Malam Ashiru, idan ka duba wannan gasar tun daga farkon fara ta, mun yi sharhi da fashin baki dangane da tun lokacin da aka fara wannan gasa a wannan teburi. Idan ban manta ba, Malam Ashiru, akwai abin da na kalla a wannan gasa: 'yan wasannin da suke fafatawa a wannan matakai. Wata manuniya ce da ke cewar nan gaba in dai aka ci gaba da fafata irin waɗannan wasannin, sannan aka ci gaba da zakulo matasa daga matakai daban-daban ana tallafar rayuwarsa a irin wannan fagen, to tabbas in kisa ɗan wasanni da za a riƙa fitowa daga mataki na arewacin Najeriya zai bunƙasa. Yau ka duba ɗan wasan da ke fafatawa wato a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Antwerp, irin ƙoƙarin da ya fito ne daga mataki na jihar Kano. To ina ga Malam Ashiru.
Na'am, ga Abubakar ɗan saurayi wanda za mu tattauna da shi dangane da yadda ya sanya wasanni daban-daban ga ƙungiyoyi daga matakin gida jihar Kano har ma da wasu sassan jihohi. Maryam Jamil Baba, na tabbata zai mana ƙarin haske dangane da yadda wancan wasan ya kasance. Salamu alaikum. Malam Abubakar ɗan saurayi, barka da safiya.
Na barka dai, an tashi lafiya?
Lafiya lau. Kai tsaye kana da dubun dubatar masu sauraron Guarantee Radio, musamman a wannan teburin wasanni mita 94.7 zangon FM. Mun ga yadda muka yi ta labarurruka, musamman yin wani yunkuri da aka yi domin taimaka matasan 'yan wasanni tun daga matakin gida jihar Kano har zuwa wasu sassan jihohin tarayyar Najeriya, domin me an gayyato wani bature da ya zo ya duba 'yan wasanni da dama wanda yake ganin yayi na'am da kamun ludayinsu domin a taimaka musu a fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare. Ban san wani irin ƙarin haske za ka yi ba dangane da yadda wasannin suka kasance.
Assalamu alaikum. Ina yi wa masu sauraron wannan tasha mai albarka fata da kai da kuma tare da fatan suna lafiya. Kamar yadda ka gabatar, ni sunana Umar Abubakar, inda aka fi sani da ɗan saurayi, kuma ni ne CEO kuma founder na ɗan saurayi Sport Agency.
Na.
Hakika sati da ya wuce mun kawo bature daga Sweden, yana aiki da Denmark da Sweden, domin ya zo jihar Kano ya duba yara wanda suke da ƙwazo daga matakin academy a high level, insha Allah.
Na.
Kuma cikin ikon Allah mun zo mun yi program kwana ɗaya, kwana biyu, har zuwa kwana 3.
A ina kenan aka fara yin program ɗin?
Mun fara a cikin garin Kano a Sani Abacha Stadium.
Na'am.
To cikin ikon Allah mun zo da shi, hakika ya yaba da ɗan da suke jihar Kano bisa yadda suka nuna ƙwazon su. Ya yi mamaki ƙwarai da gaske, ya ce a irin wannan gari ko kuma ce ƙasa Najeriya dama akwai yara da suke da talent irin wannan. Bai taɓa tunanin gaskiya za a samu yaran da suke da ƙwazo da nuna hazaƙa ba gaskiya kamar haka.
Wato suke da fikira.
Ya yaba sosai. Kuma cikin ikon Allah akwai yaran da ya ce mana mu ba shi bidiyo bi izin Allah ta'ala ya je zai competition, yadda suka nuna ƙoƙarin Allah da ɗaya bayan ɗaya duka zai ba mu information.
Na. To, gashi an yi a matakin gida jihar Kano, kuma yadda muka karanto labaran akwai kamar wasu jihohi da aka ambata musamman daga ƙungiyoyinsu da suka zo matakin gida jihar Kano. Akwai wata jihar da aka je a ƙara irin wannan shirya wasannin domin a duba 'yan wasan da suke da ƙwazo?
Eh, tabbas, ka san da yake lokacin da muka buga wasanni ba mu samu enough time ba saboda ana NLO a wajen.
Na.
A secondary kuma shi a irin level ɗin players da yake buƙata, yana buƙatar yaran da ya kasance za su iya buga a wannan UEFA League ko Premier League ko League ɗin ƙasa wanda ma za su iya buga Champions League yake buƙata sosai.
Na.
Kuma ya zo Ƙananu ba sa wuce shekara 17, 18.
Na'am.
To sai dai su gane irin quality da yake buƙata, kick and go, so yake kawai da ya ɗauki player ya zama kafin mai ban Najeriya a bashi contract. Wanda a gaba na ya yi waya da wannan president na Malmo akan ya samu exactly irin player da ya samu, ya ce not yet, gaskiya bai samu irin player da suka fashe ke nema ba.
Na'am.
To wannan dalilin sai yasa sai muka move zuwa Kaduna don mu gani ko ta za mu iya samu irin players ɗin da yake buƙata wanda ya iya buga Denmark League ko Sweden League.
Na'am.
Da cikin ikon Allah kuma muka je Kaduna muka yi program nan ma na kwana 2. Alhamdulillah nan ya samu exactly irin players ɗin da yake so, matakin da za su iya buga league ɗin ƙasar. Sannan kuma a nan Kano, kamar yadda na faɗa maka, akwai yaran da ya gani waɗanda yake da aka jasa su under 19 za su iya developing kansu within 6 to 1 da to 1 year, 6 months to 1 year.
To akwai Akwai
Wata 6 kamar zuwa shekara.
Kuma ranar Asabar da yake shi agent ne, kasan mutane ba sa bambancewa, ana kan maganin scouting program, scouting program.
na.
So scouting program suna ne wanda ana zuwa ɗauki ɗan bal ne.
Na'am.
So amma it depends da waye ne zai ɗauki ɗan bal. Ka gane?
Na'am.
Akwai wanda za su daɗe a scout, misali a zan zo Najeriya ni scout ne, ina ɗauko ɗan bal. Wannan club ne ce ina son namba 2, wannan club ne ce ina son namba 3, sai su zo scout. Akwai kuma wanda za ka ga agent ne shi.
Shi dillali ne.
Ka gane? Shi kawai agent ne, in ya zo yana ɗaukar, misali yana buƙatar player ɗaya biyu wanda zai iya zuwa ya yi managing 1 to 2 to 3 years ya kai shi wani level. Su kuma kan scout ɗin sun ɗauka, za ka ga majority ana ɗaya suka ɗauka suna kai su ne club ɗin ko trial. Ka gane? Shi wannan agent ne, duk wanda ya ɗauka already ya ɗauke shi.
Na'am. Na'am.
Abu na uku kuma, akwai wanda za ka ga wasu wani president ne na club, wani sporting director ne na club, wani kuma za ka ga coach ne ko vice coach, wani kuma trainer ne zai zo scouting ya ɗauki yan bal. To ya kamata mutane su gane idan aka je scouting program, mutanen da suke zuwa a ɓangaren scouting ɗin suna da bambance bambance. Wani za ka ga agent ne, wani za ka ga scout ne, wani za ka ga sporting director ne, wani za ka ga president na club, wani kuma za ka ga wannan ne coach ne. To shi wannan da ya zo agent ne, to akwai timatiman da ya gani a Kaduna da kuma wasu players da ya gani a Kano, sai ya ce zai turo scout ɗinsa, za su zo ranar Sunday, za su kallon masa wannan timatiman da waɗannan yaran. Duk player da suka ɗauka, automatically insha Allah za a bashi deal.
Malam Umar Abubakar ɗan saurayi, akwai wani abu musamman ga matasan 'yan ƙwallo a matakin gida jihar Kano za su yi tsammani, duba da a baya ana ta ƙoƙarin taimaka musu, ga kuma wannan shiri da aka kawo aka yi a matakin gida jihar Kano har ma da jihar Kaduna. Akwai wani shiri da kuke da shi wanda za a ci gaba da irin wannan a ɗora ba so ɗaya za a yi ba?
Eh, akwai shirye-shirye gaskiya wanda kamfani na ɗan Forest Agency a shirye nake don ganin cewa na ba wa gudunmuwa wa 'yan bal ɗin jihar Kano 100%. Wannan zan ƙara amfani da wannan dama in ƙara gaya wa club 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 daga matakin academy zuwa club cewa in Allah ya yarda wannan watan da muke ciki 15 gare shi zan ƙara kawo wani bature, babban agent ne a London, shi ma za mu gabatar da shi program ɗin a Kano da Kaduna. Saboda haka da duk wani team da ya san cewa yana da 'yan bal wanda da yake ganin da a ready iya bugawa a matakin ƙasashen Turai, so za mu kira wa, akwai wani abu da ke free scouting. So za mu kira su free scouting. Idan muka kira free scouting, kowane team zai zo ya gwada, za mu sanar da rana da lokaci. Idan team ɗinsa ya kai ƙarfin da za mu kira shi wannan scouting program ɗin, za mu kira shi. In kuma misali mun ga one to two players za mu iya picking a cikin mai wani team daban, shi ma za mu. Ko kuma ga team ɗin mutum is not enough ya buga program ko ba wani player, shi ma kuma za mu gaya masa. Insha Allah. Kuma ina so na gaya mutanen jihar Kano da 'yan jihar Kano, bi iznillahi ta'ala wata 1 zuwa wata 2 za mu dinga ƙoƙari muna kawo scout, muna kawo scout, muna kawo scout ko agent ko president na club ko kuma coach ko wani makamancin haka. Don ganin in Allah ya within period of time mu ma yaran mu sun shiga cikin duniya, sun buga bal, sun nuna kwazon su, mun yi alfahari da su insha Allah.
Na'am, ga ɗan uwa abokin aiki Malam Nura Akarami Tarauni zai ma tambaya ko da guda ɗaya, duba da dai mun cinye lokacin a gurguje.
Malam Umar, ana yin waɗannan abubuwan musamman za mu ga a jihohin nahiyar kudu, musamman a Legas da Abuja, tunda da yawan mutane suna yi ne don su samu kuɗi. Amma kai ka kawo shi jihohi musamman na Kaduna da Kano wanda muna ganin ba wani kuɗi da za a samu. Me kake so ka cimma daga ƙarshe?
To ni gaskiya normally dama ni a tsarin rayuwata shine ina da wani abu a zuciyata kullum idan na ga mutum yana da talent, ba iya hakan bal ba, in dai kana da talent, so zan so a ce in dai yana da gudunmuwa da zan iya baka dan kai achieving wannan talent ɗin naka kada ya zama wasted. Insha Allah zan yi amfani da abin da na So ni burina shine duk inda wani ɗan bal kamar Osimhen da ake gani top striker a duniya, ya zama an waye gari ɗan jihar Kano shi ne a wannan matakin.
Na'am. Akwai wani kira ne daga ƙarshe musamman wajen bayar da haɗin kai ga ƙungiyoyi tare da 'yan wasan?
So ina da kira guda uku da kuma mutane guda uku. Kira na farko da zan yi shine masu kuɗin mu ko kuma da suke da hali a cikin jihar Kano. Mu sani cewa kowane yanayi, kowane juyin zamani akwai abin da yake shigo wa mutane na ci gaba da rayuwarsu. To now idan muka duba duk wani abu na entertainment, idan ka ɗauka fim ne, wani musician ne, zaka ga shi ne da easiest way da zaka taimaki ɗan talaka wanda ba shi da wani gata ya zama wani abu. So da Allah mu yi amfani da wannan dama da muke in duk mu je mu dinga gina gidajen mai a cikin daji ne kimanin a shekara ba sai da lita 10, wannan mu yi zo mu yi amfani da wannan kuɗin mu taimaki yara, mu taimaki society mu, mu taimaki community din mu, kuma mu taimaki al'ummar mu. Tunda majority za ka gani 99% na jihar Kano za ka ga Hausawa ne, musulmai ne. Mu ma 'yan jihar Kano ne, ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu ga mun taimaki 'yan jihar Kano. Abu na ɗaya kenan ɓangaren masu coaches, magana ta gaskiya.
Masu horarwa?
Masu ba da
Masu koyar
Na'am, na'am.
Ma'ana coaches. Ina so da Allah ɗan kira hankalin su. Za ka ga kaf Najeriya, kaf Najeriya, na ce maka kaf Najeriya, in dai talent ne, in dai talent ne, ba inda ya kai yaran jihar Kano.
Wato 'yan jihar Kano suna da fikira sama da kowace jiha a Najeriya.
Kowane in dai a Najeriya ne, ba wai magana physical abubuwa ba, ta ƙarfi ko a dage ko dagiya, in dai talent ne, kaf Najeriya ba su da ya kai jihar Kano. Amma muna da problem guda ɗaya, mafi yawa za ka ga irin bal ta kasuwanci wasu sun ba sa koya yara. Shi yasa za ka ga kafin ka ga ɗan yaro guda ɗaya ɗan Kano ya yi tafiya, za ka ga wani ɗan kudu ya yi tafiya. Ba fa ban suka bi ba, talent sun ya ba, kawai sun fi mu dagewa, sun fi mu buga irin abin da ake buƙata a Europe. Ina yawan gaya mutane cewa ba wani bature da zai zo Afirka ya ɗauki ɗan bal wai dan ya iya ba, a'a. Kawai zai zo ya ɗauke ka a matsayin ka za ka je kai kwadago ka saka jiki ya samu kuɗi da kai, kai ma ka samu kuɗi. So da Allah muna kira ga coaches ɗin jihar Kano, don Allah mu yi ƙoƙari mu dage mu san wani irin bal za mu dinga koya wa yaran mu ta kasuwanci. Wanda duk inda suka je, they can show their talent and their best. Ba wai magana a zo a riƙe bal ba ka yanka mutum uku, shi ba shi ba ne tsarin business na harkan bal. Tsarin business shine ya zama yaro inda zai je cikin shi yana wurin kawai bugawa yake samu aiki. Wannan shine a ɓangaren coaches kenan. Sai abu na ƙarshe shine yara. Magana ta gaskiya, akwai matsalolin da muke fuskanta a yaran jihar Kano. Idan ka ɗauka za ka ga arewa, kaf arewa ba inda ya kai 'yan Jos da 'yan Kaduna yawan 'yan bal a Europe. So za ka kuma suna da mixing da ɗabi'u. To mu Hausa muna da wata ɗabi'a. Da mama yanzu ka ce wa yaro za ka tura shi ya tafi Kaduna ko za ka tura shi ya tafi Lagos, sai ya ɗauka ai kawai zai je ya kama hotel, a kama mai hotel ne, a ba shi abinci mai kyau, ya yi wannan, sai ka ga kawai abin da yake sa a ransa kenan. Da ya je in ya ga situation ɗin wajen, zai ga mai wurin ba shi da kyau ko ba katifa mai kyau, sai ya fara kiran ka a waya ba zai zauna. So abin da ake so yara su sani, ita harkar bal dedication ce. Dole sai ka sadaukar da rayuwanka, dole sai ka sadaukar da duk wani abu in dai kana so ka yi achievement. Idan ka ɗauka duk wani babban ɗan bal a duniya da ya yi achievement ya samu nasara, in ka dibi rayuwar za ka ga wahalhalun da ya sha ba ƙananu ba ne. So ya kamata yaran Kano, in dai you are ready za ka buga bal, to ya kamata ka yi dedicating, ka yi zorin mind ɗinka, ka kaddara ka sa a ranka no matter what sai ka yi achievement abin da kake so. Not gida, iya gida Najeriya, Kano, Kaduna ko Ibadan ko Abuja, iya ko Turai ka je, in dai ba professional contract ka samu ba, ka fara karɓar salary mai ƙarfi, to wallahi struggle za ka dinga yi. So ya kamata yaran jihar Kano su daina ba mu kunya, duk inda muka nuna su da muka tura su, da Allah su je su zauna su buga abin da ya kamata. Akwai wani yaro kwanan da na taɓa kaiwa wani
To a Malam Umar ɗan Saurayi, mun cinye lokacin? Na'am.
A Kileji. Da na je kwana sa ɗaya biyu kawai kira shi ba zai iya zama ba wurin kaza kaza kaza. So finally da na je na yi bincike, akwai yaron da ya yi signing a Granada. Sun je jin daɗi ne, da sun samu wani akasin abu sai ce ba su iya zama. To ita haka wanda kaga daga matakin manaja ko coach ko agent ko ɗan bal, duk wanda kaga ya sa riga ya ce maka kuɗin bal, to wallahi wahalar da ya sha ba kaɗan ba ce.
To muna.
Waɗannan gaɓoɓi guda uku, da masu kuɗi da coaches da ɗan bal, ana mai da hankali.
Na'am.
Mu dai kamar yadda muka fara muku, a shirye muke dan ganin cewa mun kawo ci gaba a harkar bal a jihar Kano. Bi iznillahi ta'ala.
To muna matuƙar godiya Malam Umar Abubakar Ɗan Saurayi, shugaban kamfanin Ɗan Saurayi Agency, da muka tattauna tare da shi kai tsaye ta wayar tarho.
Dangane da shirye-shiryensu, Malam Nura da Maryam, cikin minti 1 rage mana kafin mu je teburin talla.
Eh to, abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma kullum abin da muke ta faɗa kenan. Wannan yana cikin kamar maganarsa ta ƙarshe da ya faɗa, yana cikin kamar discipline. Abin da kullum ake gaya wa yaran kenan. Duk inda ka je, haƙuri shine zai baka nasara a ko'ina.
Sosai ma.
Duk wani wanda ya tafi za ga zai gaya ma cewa ya yi haƙuri da kaza, ya yi haƙuri, amma yanzu ya zama wani. So wannan abun kawai haƙuri ne gaskiya in generally shine za a yi kafin kai achieving wani abu. Duk wanda yake so ya taka wani matsayi, dama ai ba za a ɗauke ka daga kawai a je a kai ka hotel kuma ka buga bal. Waye kai? Ai baka fara buga bal ɗin ba tukuna. Amma dai a hankali a hankali. So da abubuwan da ya faɗa abubuwa ne masu kyau. Sannan kuma gaskiya irinsa irinsa masu hali da suke da halin su taimaka, gaskiya yana da kyau in ka taimaka wa mutum.
Akan Burtai.
Yawwa, to yanzu da muka sauka akan shi. To shine in kana da hali ka kira yaran ka taimaka, ko ba kai ba wani sai ya zo ya gani ta dalilin wannan abin da kai, sai wani ya gani sai ya taimaka. Duk yaron da ya fita ta sanadinka ba zai taɓa mantawa da kai ba. Ka gani.
Maryam, Bari mu je kafin dai teburin 'yan tallan. Yau akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasa.
To Malam Aisha.
Zagaye na 64 za a fafata a wannan rana, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ɗin za ta fafata ne a filin wasa na Buhari da ke birnin tarayya Abuja. Amma kafin sannan, a jiya akwai wasannin da aka fafata da suka haɗar da Akwa da kuma Seniors ta samu nasara kenan, Akwa ɗin da ci ɗaya mai ban haushi, sai Shooting Star na da 3, Solution FC na da 2. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kebbi United ta samu nasara akan Einstein da ci 2-1, yayin da Nasarawa United ta samu nasara akan FC Bako da ci 1 mai ban haushi. Kwara United na da 4, Rovers FC na da 1, yayin da Osun United ta doke a ƙungiyar ƙwallon kafa a ta rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta EFCC da ci 4-2 a bugun da ya kai sai mai tsaron raga bayan an tashi wasa 1-1. A Zamfara United ta yi rashin nasara a hannun ABS da ci 1 mai ban haushi. Gombe United ta doke Karim United da ci 3-1, yayin da Katsina United ta yi raga-raga da Dutse Strikers da ci 7-0. Wasanni ne, Maryam, gasu da aka fafata, yayin da akwai wasa yau kamar yadda na ambata, inda Inter Lagos za ta fafata da Frank Cross River a filin wasa na Asaba da misalin ƙarfe 4. Abia Warriors da Ikeja a birnin Oyo, yayin da Sokoto United da kuma Eperema FC a Rivers, yayin da Enyimba za ta fafata da Warenji FC a Bauchi, sai Plateau United da Ekiti United a birnin Enugu, yayin da Doma United za ta fafata da Gamji a jihar Taraba. Kano Pillars a birnin tarayya Abuja a filin wasa na Buhari, duka da misalin ƙarfe 4.
Malam Ashir, a gurguje in fara da wancan labarin da muka sauka a kai. Kusan batutuwa guda uku zuwa huɗu sun ɗau hankali na, amma a gurguje zan taƙaice shi. Akwai batun da ya na batun zuba hannun jari ko kuma 'yan kasuwanmu su zo su bunƙasa.
In ga Katsina United ci 7-0 ba da ɗaya ba, ci 7-0 Katsina United ta samu nasara.
Sannan kuma Malam Ashiru, bayan ma batun wato 'yan kasuwa su zo su zuba hannun jari, a wancan labarin da muka kawo na wannan ƙungiyoyin da suke tallafa matasa wajen ganin cewa sun kai su ƙasashen waje, sun musu hanya domin fafatawa a matakai daban-daban, akwai magana ko Akarami ma ya faɗa, wato discipline. Babu zan iya cewa 'yan jihar Kano, matasa a jihar Kano akwai su da rashin haƙuri.
Ai generally Ma gaba ɗaya kice daga yawanci arewacin Najeriya rashin haƙuri.
Arewacin Najeriya rashin haƙuri shine yake haifar mana da wannan matsalar. Yau ka duba matasan da suke fafata wasanni a kudu, idan zaka je ka duba halin da suke ciki, amma suna yin ƙoƙari. Duk wanda ya zama wani fa a duniya, Malam Ashiru, sai da ya sha wahala. Ba wai haka kawai ya samu nasara kai tsaye ba, dole sai kai gwagwarmaya sannan zaka iya samun abin da kake buƙata. Sannan in dawo ɓangaren masu horarwa a mataki na jihar Kano, akwai kiran da ya na cewar masu horarwa a jihar Kano ya kamata a ce su ƙara bunƙasawa, musamman akan 'yan wasan nan. Ba wai kawai a samu yaro ya iya buga wasan ba, bayan ya iya buga wasan akwai fannoni da dama sai ya yi wa kansa aiki ta yacce zai iya sama kansa nasara. Kaga su ma'anan wani ƙalubale ne akan su, su ƙara dagewa. Ba wai kawai kana buɗe academy, muna nan da academy da yawa, Malam Ashir, a Kano. Suna nan da yawa a Kano, an buɗe academy academy.
ga wasan ƙalubale da za a yi.
Sannan Wasan ƙalubale da za a yi, Malam Ashir, za mu iya cewa wasanni da dama, musamman ma idan na kalli wasan Kano Pillars, ka san akwai sharaɗin da Kano Pillars take kadami a kai, wanda zan iya cewa wasanni da dama idan har ta gaza samun nasara, to akwai yiwuwar a ɗau mataki akan wannan hukumomin na ƙungiyar. Kaga kenan dole duk ta yi duk abin da za ta iya wajen ganin cewa Kano Pillars ta samu nasara akan wasannin da za ta fafata a yau, musamman wanda za su fafata a Buhari.
Na'am, to wasannin jiya dai Zamfara United na nema, ABS FC na nema, yayin da El Kanemi Warriors Ko in ce Katsina United na da 7, Dutse Strikers na da 1, sai Gombe United ta samu nasara akan Cream United da ci 3-1. Haka za mu bar wannan batu, bari mu je ga teburin 'yan talla. Alabashi da zarar mun dawo sai mu tsallaka matakin nahiyar Turai.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Tuma da labarkanmu da dawowa kai tsaye daga nahiyar Turai. Ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio da ke yawan birnin Kano. Za ku iya kallon mu kai tsaye don ganin yadda muke gabatar da shirin a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Yanzu kuma mun shiga mataki na nahiyar Turai, sai a dakace mu. To kai tsaye daga matakin nahiyar mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Wasa ne dai a jiya, Malam Nura Akarami Tarauni, aka fafata shi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Yayin da idan ka duba haɗuwar ƙungiyoyin kusan so bakwai kenan aka haɗu, inda Dortmund ta kai irin wannan mataki a gasar zakaru ta nahiyar Turai, kuma a guda biyu ta je wasan ƙarshe. Na farko shine a tsakanin shekarar 1996 zuwa shekarar 1997, sai kuma shekarar 2012 zuwa shekarar 2013, wacce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta iya doki ta. To an cire ta a guda ɗaya a shekarar 1977, wanda ita ma Real Madrid ce ta doke ta. Ita kuwa PSG ta je wannan matsayi ne sau huɗu a tarihi, inda ta yi rashin nasara a gida da waje a shekarar 1994 zuwa shekarar 1995, yayin da AC Milan ce ta samu nasara a kanta. Shekarar 2020 zuwa shekarar 2021 Manchester City ta doke ta. An yi haɗuwa bakwai tsakanin Borussia Dortmund da PSG a tarihi, kuma Dortmund ta samu nasara a wasa guda biyu, ita ma PSG wasa guda biyu, kunnen doki guda uku tsakanin waɗannan ƙungiyoyin, wasa har da na jiya. Ban san a ɗan taƙaice kallon da kai wa wannan wasa ba, ga kuma yanayin haɗuwarsu wanda fa za a je Parc des Princes, a nan za a karkare wasan a sati mai zuwa.
Eh to, duka ƙungiyoyin biyu zaka ga ba su da wani dogon tarihi a gasar zakaran nahiyar Turai.
Sosai.
Duk matsakaitan ƙungiyoyi ne.
Amma dai ɗaya ta fi ɗaya ko ba da
Eh, wataƙila Borussia Dortmund ɗin ma za a iya cewa ta fi Paris Saint-Germain Yawwa, ta ɗan fita tarihi gaskiya saboda yanayin tsofaffin 'yan wasansa da ya fafata.
So biyu ta je wasan ƙarshe, ita kuma ta je sau ɗaya.
Amma dai wasan jiya gaskiya bai ba wa masu hasashe mamaki ba. Dama wasan ba a yi tsammanin sa cewa da kwalakwalai da yawa ba gaskiya. Ko a rukuni da suka haɗu, ina jin a nan Signal Iduna Park 0-0 suka yi. PSG ce ta samu nasara a gidanta. So yanzu ma za a je Parc des Princes. Wasannin gasar zakarin nahiyar Turai duka ba su kare ba gaskiya. Ka gane? So in aka je gidan PSG din ma ba wani abu da zai nuna ma cewa lalle PSG din za ta samu nasara. Domin jiyan ka kalli wasan, ya kamata akalla ma a ci PSG ƙwallo uku ko huɗu. Ka gane? Amma
Akwai wanda yake mana kula da shige da fice, yake kula da shi jiya, muna kallon wasan yake cewa kai, shi fa wasan nan gani yake kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba za ta kai ba, saboda irin munanan har-haren ita ma da aka dinga kai mata, kafin daga bisani zaka ga akwai lokacin da su ma a kusan an da daga hutun rabin lokaci da suka karɓi wasan nan.
suka karɓa ba. Eh, dama shi yasa na ce ma wasan nan mutane ne kawai kai ɗaya. Ka gane? Yawanci kawai mataki ɗaya ne. So To har yanzu Wasan in aka je can ɗin ma baka da takamaiman cewa ga wanda zai fito wasa, kowa zai samu nasara.
Ƙarfi ya zo ɗaya.
In muka kalli yanayin kuma PSG ɗin, musamman a gasar zakarar nahiyar Turai, mafi yawancin lokaci zaka ga a samu nasara a gidanta ba wani abin mamaki ba ne. Ka gane? Kuma in ka kalli Borussia Dortmund a 'yan kwanaki, 'yan wasa biyar haka, za ga tana matuƙar ƙoƙari gaskiya, musamman a gasar Bundesliga. So wannan yana alamta cewa har yanzu wasan sai an je ƙasar Faransa gaskiya.
To wasan sai an je ƙasar Faransa. Maryam, bari mu shiga ko da abin da zaki ce, za mu je gasar mai daraja ta biyu.
A ina ga matsallaka mai daraja.
To bari mu tsallaka gasar mai daraja ta biyu, ita ma irin wannan matakin ne daidai dab da na ƙarshe, semi final. To mun shiga gasar mai daraja ta biyu ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, yayin da a wannan rana akwai wasanni guda biyu matakin dab da na ƙarshe, semi final, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen ɗin da take neman ta tafi kusan wasanni 40 ba tare da an samu nasara a kanta ba. Ta yi ma kunnen doki, in za ka yi wasa a kyau te kunnen doki wasan ka da ita. Wannan shine ta yi wa ƙungiyar ta kai wa ziyara ko ta kawo mata ziyara kyau. Ga ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roman tana tafiya mai kyau, musamman a gasar zakaru ta nahiyar Turan mai daraja ta biyu. Kuma a wannan rana za a haɗu wasa zagaye na farko da misalin ƙarfe 8 na daren wannan rana a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma dai za a fara fafata wannan wasa, Maryam.
Malam Ashiru, idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, ka duba fafata da take a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, ka duba irin tafiyar da take, har ma ta riga ta lashe wannan faranti na wannan gasa. Irin ƙoƙarin da bajinta da ta nuna a wannan kakar ta 2023 zuwa 2024, kaga abin ayaba ne. To wannan zai mata tasiri a wannan wasan da take fafatawa na gasar zakaru mai daraja ta biyu. Amma ba za mu iya cewa ga ƙungiyar da za ta iya samun nasara kai tsaye ba, domin sakamako yana iya canjawa a kowane lokaci. Amma bisa hasashe, Malam Ashiru, akwai yiwuwar su iya tashi kunnen doki, amma shi ma babu lallai, saboda kowace ƙungiya, kaga ita kanta AS Roma tana tafiya mai kyau a gasar zakaran mai daraja ta biyu, sannan kuma ga ƙoƙarin da Bayer Leverkusen, kowa ya ga bajinta da ta nuna a da ƙwazo a wannan karan. To wannan zai yi tasiri, kowace ƙungiya za ta fito da kwarewa da kuma samun nasarorin da ta yi a wasanninta na baya. Wannan shine zai yi tasiri a wasannin yau.
To Malam Nura Akarami Taroni, idan muka kalli wannan wasa, haɗuwa kusan so shida aka taɓa yi zuwa so biyar a tsakanin wannan ƙungiyoyi. Tun a shekarar 2004 aka haɗu a gasar ta zakaru ta nahiyar Turan dai mai daraja ta biyu, irin wannan mataki, amma shi a matakin rukuni-rukuni, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ɗin ta samu nasara da ci 3-1. Amma tun daga wannan lokacin bata ƙara samun nasara akan a Roman ba, sai a dai shekarar kaga za a ƙara dawowa aka je gidan Roma aka tashi wasa 1-1, yayin da a shekarar 2015 a gasar zakaru ta nahiyar Turan, shi ma dai mai daraja ta biyu, a matakin rukuni-rukuni, a gidan Bayer Leverkusen aka yi 4-4, da aka je gidan AS Roma ta samu nasara da ci 3-2. Haka zalika a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita a matakin playoff na semi final kenan, dab da na ƙarshe, shi ma irin wannan AS Roma ta samu nasara a gidanta akan Bayer Leverkusen da ci 1 mai ban haushi, yayin da wasan ƙarshe da suka haɗu a gidan Bayer Leverkusen ɗin aka tashi wasa 0-0, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ita ce ta huce zuwa zagaye na gaba. Amma kalli tasirin masu horar da ƙungiyoyin nan guda biyu, Xabi Alonso De Rossi.
da Daniel De Rossi. To
duka sun fafata wasanni a baya.
Gaskiya kuma duk kusan yawanci zaka ga namba ɗaya suke buga, kowa kamar ɗan tare ne, tarewa Eh, namba huɗu ne.
na.
So Xabi Alonso yanzu sunansa ya riga ya fito a duniya. Daniel De Rossi shi ma yanzu yana neman suna ne. Kaga tun da ya karɓa, ina jin bai fi rashin nasara biyu kawai yayi ba. So Bayer Leverkusen yanzu kusan wasa biyu zaka ga sai mintin ƙarshe take dawowa wasa ta samu kunnen doki, wasan Borussia Dortmund da wasan da ta fafata da Stuttgart, duk a Bundesliga, wanda Roman na jin rashin nasara ma ta yi satin nan. To wasa ne da gaskiya kunnen doki suka yi da Napoli Yawwa, to gaskiya wasa ne da zai ɗau hankali matuƙa da gaske, musamman kuma wasan a Italiya za a fara shi.
Roma kunnen doki suka da Napoli 2-2.
Amma gaskiya na fi ganin cewa a yau Roma za ta samu nasara akan Bayer Leverkusen.
An samu bambancin ra'ayi.
Gaskiya na fi ganin cewa Roma a yau Za ta samu nasara akan Bayer Leverkusen.
To a karan farko za a samu nasara akan Bayer Leverkusen.
Eh, a karan farko za a samu nasara akan Bayer Leverkusen gaskiya. Amma dai tsananin ƙoƙarin da Leverkusen za ta yi a jinjina mata yau shine ta nemo maki ɗaya a gidan Roma.
To a wasa na biyu shine tsakanin Marseille da ke ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta.
Atalanta.
Su ne za su fafata da misalin ƙarfe 8 ɗin na dare. Bari mu je gasar mai daraja ta uku. Kasan muna da mai daraja ta ɗaya, mai daraja ta biyu, har ma da mai daraja ta uku. Duka dai masu sauraro a dakace mu. To kai tsaye daga gasar mai daraja ta uku ita ma ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Wasanni ne su ma guda biyu matakin dab da na ƙarshe semi-final, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da Olympiacos za su fafata da misalin ƙarfe 8. To amma kafin wannan muna ɗauke da kalaman mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, ina maganar Unai Emery, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kenan, inda ya yi wasu batutuwa ya cewar yana cikin ƙungiyoyi huɗu, musamman ƙungiyar tasa da take cikin ƙungiyoyi guda huɗu da suke sama a gasar Premier ta ƙasar Ingila, wanda yake bin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kusan maki 3 in ban yi kuskure ba aka ba su. Babban mai horarwar ya ce yanzu haka suna cikin farin ciki da suke kasancewa suna fafata wasanni masu kyau da yin ƙoƙari musamman a gasar Premier ta ƙasar Ingila, wadda shine ba su ƙwarin gwiwa har zuwa wannan matakin. Wanda masu sauraro ko in ce idan ka duba tarihin mai horar wannan ba sabon abu ba ne a gunsa, musamman mai daraja ta biyu ma ta zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika Unai Emery ya ce yanzu haka za su ci gaba da duk mai yiwuwa domin samun nasara. Wannan shine karan farko da Aston Villa ta halarci wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru ta nahiyar Turai kowace iri ce tun bayan shekarar 1982. Shekara mai zuwa kuma da yiwuwar ƙungiyar fata jagoranci a wacce ta wakilci ƙasar Ingila a gasar mai daraja ta farko. Maryam Jibril Baba.
Kaga wannan furucin da ya za mu iya cewa ka duba shekaran da suka ɗauka kamar yadda ka faɗo kusan 1900 da
Ina jin wannan shekarar ki 5 a duniya lokacin.
A lokacin dai muna 'yan mata.
Shekarar 1982 ma Nura.
A muna 'yan mata wannan lokacin.
Ai misali ai shekarar ki 50 mu je.
To kaga a wannan kadamin zan iya cewa za su fito da buƙata. Buƙata ce za ta fito da su. Sannan kuma ka duba furucin da ya abinda ma na fi kalla buƙatar ita na fi kalla Malam Ashiru. Ya bayyana cewar sun ɗau kwashe shekaru ba tare da sun kai ga wannan mataki ba a kowace gasa ta zakaru ta nahiyar Turai, kama da mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu da kuma mai daraja ta uku. Kaga kenan zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa ya tsallake wannan mataki ya dangana na gaba domin ya kafa wani sabon tarihi. Kaga kenan tarihi yake so ya kafa a wannan kadami. Idan ya kafa tarihi zai ƙara iya samun ɗaukaka na cewar ya kai ƙungiyar ta Aston Villa mataki na kaza a shekara kaza. To wannan kowane mai horarwa yana fata da burin wannan shine zai yi aiki a wasan yau.
Shine zai yi aiki a wasan yau. Malam Nura Akarami Tarauni, kusan shekaru 42 rabon da Aston Villa ta zo irin wannan mataki a gasar zakaru ta nahiyar Turai. Kaga Maryam tana yan mata a lokacin ta ce. Ga kuma wasan Fiorentina da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge su ma da misalin ƙarfe 8.
Gaskiya ni ina ganin yau kamar tarihi ne zai maimaita kansa. Na farko shi dama an san shi kamar matsakaicin mai horarwa ne. Unai Emery. Zai wala ka gan shi a gasar Champions League, amma dai irin Europa da Conference Yawwa, amma kaga bai zo ba saboda ba wajen su ba ne.
An haɗa mai kayan aiki a gasar a PSG.
Shi kamar Allah ya bashi baiwa ne a irin waɗannan ƙananan gasoshin.
Ka kalli Sevilla.
Da ga da Arsenal, Sevilla, Villarreal, kaga dai yayi. So bana haufi, amma yau dai tasirin mai horarwa shi zai taimaki Aston Villa. Domin Olympiacos kaga tsohuwar ƙungiya ce irin su Olympiacos, Club Brugge, wanda a gasar Champions League aka saba ganin su. A ƙasar Girka in kai magana yawanci Olympiacos suna ɗaya daga ciki gaskiya. To tasirin mai horarwa yau shi zai taimaki Aston Villa gaskiya. Sannan Fiorentina da Club Brugge shi ma wasa ne da gaskiya sai an buga an tashi. Duk da Fiorentina tana ƙoƙari, amma na faɗa cewa Olympiacos akwai gogewa na yawan buga irin waɗannan gasannin.
Kaga kuma ba ma su taɓa haɗuwa ba tsakanin ko a irin wasan sada zumunci.
Yana taimakawa. Yawwa, to yawwa, to Ai saboda ita Yawwa, Club Brugge ba wajen zuwanta bane irin wannan sashen yan dagaji ɗin, ba wajen zuwanta bane, ka gane shi za nake cewa wannan zai tasiri Wajen za ta tsallaka wasan ƙarshe.
Kaga to za a kafa tarihi.
Na fi ganin cewa kamar Aston Villa da Club Brugge za su je matakin ƙarshe gaskiya.
Na'am, za su je matakin ƙarshe. Kafin mu je ga fagen zawarcin 'yan wasanni, akwai kwanton wasa mako na 26 a gasar Premier ta ƙasar Ingila, Malam Nura Akarami Tarauni, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Tottenham ɗin da ita ma kwanan nan fa tafiya kawai take yi, babu yabo babu fallasa tun bayan raunin da ƙungiyar ta samu, wanda idan ka duba ita ma dai tana mataki na biyar a saman teburi bayan wasa guda 33 ɗauke da maki 60. Mu je ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tana mataki na tara ɗauke da maki 48 a wasanni guda 33 da ta fafata. Kaga tana da kwanton wasa guda biyu, amma dai a wannan rana za ta yi kwanton wasan ta guda ɗaya. Kake kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, makon da ya gabata Arsenal ta doke ta wasa na 'yan birni ɗaya ma tsakanin su, London Derby, kusan na arewacin London, tsakanin Arsenal da Tottenham ɗin, wanda ci 3-2. To a wannan rana ma fa wasa ne na 'yan London ɗin dai tsakanin Chelsea da Aston Villa mako na 26.
To gaskiya Postecoglou za ga kamar kwana biyu baya jin daɗi a wasanninsa, kuma mataki na biyar akalla yake so ya zauna a wannan matakin. Na jin kaga Manchester suna bin sa, yana so ya zauna a wannan matakin ƙwarai da gaske, tunda kamar zai wahala ya kama Aston Villa gaskiya. Amma dai yau ni ina ganin cewa ya fi Chelsea buƙatar wannan maki. Chelsea kwana biyu kamar abin yayi ƙasa.
A Malam Nura, idan ka faɗi haka, Aston Villa suna da wasa guda 35, shi yanzu na da kwanton wasa guda biyu. Kuma a tazarar da ake maki 7 ne ya raba waɗannan ƙungiyoyi tsakanin Aston Villa da Tottenham, wanda idan ya samu nasara a kwanton wasansa guda biyu, kaga saura maki ɗaya
Eh, ai zaka kalli da wa zai fafata. Zai fafata da Chelsea a yau, sannan zai tafi gidan Manchester City. Wannan shine kalubalen. Manchester City kofi take kalla. So duk wanda ya shiga gabanta yanzu share shi ba wani wahala ba.
Ba ganin kamar suna da tasirin hana ruwa gudu?
Eh, duk da wannan tasirin da suke da shi, amma ya danganta a wani buƙata ake, a wani kadami ake gaskiya. Sannan Tottenham din wace irin tafiya take yi, ka gane? So wannan zai taimaka gaskiya. Chelsea kuma zaka kamar wasannin su guda biyu zuwa uku zaka ga shi dan guda ɗayan da suke takama da shi ya ɗan yi sanyi, Cole Palmer nake magana. Za ga ɗan ƙoƙarin sa ya ɗan ragu, so rashin nasara sai ta shigo ciki. Amma dai wasa ne da cewa Eh, ya ɗan yi kamar wasan Arsenal da bai fafata ba.
ni ya ɗan yi zazzaɓi fa.
Amma duk da haka gaskiya ni wasan na ganin cewa kowa zai iya samun nasara. Zai wahala kai tsaye ka ce wane ne zai samu nasara. Kowa ni a ra'ayina gaskiya zai iya samun nasara a wasan.
To kowa zai iya samun nasara a wasan. Bari mu je ga matakin fagen zawarcin 'yan wasanni, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke ƙasar Italiya ta tabbatar da cewa dab ɗan wasan ta Lautaro Martinez yake ya ƙara sabon kwantiragi a ƙungiyar. Wannan zai hana dukkanin yunƙuri da wasu ƙungiyoyi suke yi na zawarcinsa. To babban labari shine Ralf Rangnick, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich take yunƙurin ɗauka, ya ci tura, wanda ya ce shi fa yana neman yanke shawarar ci gaba da jagorantar kamar ƙasar Austria ne a daidai wannan lokaci. To kaga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich fa masu horarwa kusan guda uku da ta nema, ta nema Alonso, ta nemi wannan mai horarwar da yake horar da ƙasar Jamus, Nagelsmann. To ga shi ma Ralf Rangnick ɗin ma tana neman ta gaza samun sa a daidai wannan lokaci, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ce za ta buɗe ƙofa ga dukkanin ƙungiyar take son ɗaukar ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasar Italiya Gabriel Jesus, wanda ta ɗauke shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Mu je ga batutuwa bayan ɗaukan atisaye bayan ya dawo daga raunin da ya samu, ɗan wasa Karim Benzema ya je filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ɗauki horo, wanda ake ta ganin cewar to ko dai Dybala za a iya dawo, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take zawarcin ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, amma dai ta ce albashinsa ya yi mata tsada, wanda tana ganin cewar ba za ta iya biyan sa albashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli take bashi ba. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce za ta yi zawarcin mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, ina maganar Jordan Pickford, wanda ta ce za ta yi zawarcin wannan mai tsaron raga domin irin su ɗan wasa Kepa, duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce zai dawo, za ta yi yunƙurin sai da shi domin ta samu kuɗaɗe. Ka gan shi fa Malam Nura Akrami Tarauni, wanda Chelsea ita ce take ta Yunƙurin ɗaukar wancan ɗan wasa, yayin da ɗan wasa Robert Lewandowski na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yake yunƙurin ci gaba da zama a ƙungiyar, a daidai lokacin da shi ma ɗan wasa Diaz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ka iya raba gari da filin wasa na Anfield a sabuwar kaka ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Akwai 'yan wasanni da dama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin take son mai gurbi, ko in ce take zawarci a mataki na 'yan wasan tsakiya. Akwai irin su ɗan wasa Fabio Carvalho har ma da Kalvin Phillips, duka tana zawarcin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Maryam, kaɗan daga cikin labarurruka a fagen zawarcin 'yan wasan.
Akwai labarin da ka kawo na batun ɗan wasa Lewandowski zai ci gaba da zama a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Malam Ashiru, idan ka duba shekarun ɗan wasa Lewandowski, babu wata ƙungiya da a mataki za ta ɗauke shi ta bashi kwantiragin da ya wuce ma tsawon shekara guda, saboda shekaru sun riga sun can masa. Babu ƙungiyar da za ta iya ɗauka. Yanzu matasan 'yan wasa su ƙungiyoyi suke buƙata, waɗanda za su iya shekara kamar 5 ko 4 zuwa 7 suna ba su gudunmawa, amma ba wanda zai zo shekara ɗaya ba a ce ya yi ritaya ko kuma ya tafi, sai dai ya ci gaba da jagorantar Barcelona ɗin kamar yadda ya ambata.
Malam Nura Akrami Tarauni, na tabbata ka hango mai na gani.
To
Babban labari shine Antonio Conte na tattaunawa da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kamar yadda ya tattauna da AC Milan.
Kwarai kuwa, to ai ka san dama tsohon gidansa ne Chelsea. So dawowar, musamman yanzu da yake ganin cewa Chelsea za a iya fitar da kuɗi a kawo duk ɗan wasan da yake buƙata.
Duk da kuɗin da aka kashe.
Eh, duk da haka, duk da ai ba a samu abin da ake so ba. Chelsea su suka kashe 1/3 na abin da gasar Premier gaba ɗaya ta kashe, amma ba a samu ƙarshe a mataki na 10. Kaga ba a samu abin da ake so ba. To wai mataki na 9 a wannan ɓangaren suke ta yawo sama da watanni. To ka gani, to ba a samu abin da ake so
ba. Na daɗe banga banda na 'yan dagaji da suka faɗa.
Yawwa.
Na daɗe a ce ƙungiya ta yi kusan wasa 10 bata motsa ba.
Ka gani, a mataki na 9 na shi 10 na 9 na
kowace ƙungiya samun bugun da kai sai mai tsaron raga.
Ka gani, to ai zaka ga rabin ƙwallayen da Palmer ya buga duka bugun da kai sai mai tsaron raga ne. To ba abin da ya canja. So Conte ba mamaki bane dan Chelsea ta dawo da Conte, domin yana da salo kuma tsohon mai horo zuwa ne, musamman kuma da kai magana Ralf Rangnick. Ni na ganin Bayern Munich har yanzu akwai dama, ko da Ralf Rangnick bai zo ba, ai Hansi Flick yana nan. Hansi Flick har yanzu yana nan a ƙasa.
Wanda ya ci Barca takwas.
Eh, wanda ya ci Barca. Da an yi magana sai ku ce wanda ya ci Barca 'Yan Barcelona dai suna ji da shi ake, ba a tuna shi da wani abu ne a ce to shi kenan dai.
To ai da shi ake tuna A to 08108824966. Bari mu ji wane ne akan layi. Salamu alaikum. Da wa muke tare? Na'am, daga ƙaramar hukumar Gezawa. Na'am. To muna matuƙar godiya mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kenan. Wani tarihi kuma na binciko, yayin da Thomas Tuchel shi ma ya shiga cikin sahun masu horarwa da suka jagoranci ƙungiyoyi daban-daban suka je matakin semi-final a gasar zakaru ta nahiyar Turai, wanda idan ka ɗauki Jose Mourinho shine ya jagoranci ƙungiyoyi guda huɗu, ya je so huɗu zuwa matakin semi-final. Akwai FC Porto, Chelsea, Inter Milan da kuma Real Madrid da ya jagoranta, yayin da Carlo Ancelotti ya jagoranci Juventus, AC Milan, Bayern Munich, Real Madrid, yayin da Pep Guardiola ya jagoranci Barcelona, Manchester City, Bayern Munich. Thomas Tuchel shine biyo bayan su, ya jagoranci PSG, Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke tare? Barka dai, sai an hanzarta. Na'am.
To ƙwarai da gaske jiya an fafata a wasan jiya tsakanin PSG da Dortmund, kuma gaskiya Dortmund sun taka rawa gani, wataƙila su tare mana ƙarfin mu a baya. Abdullahi ta rubuta shi.
To muna matuƙar godiya Malam Audu Tawaru. Saƙonni dai ga sunan, Mansur Abdul, irin su Saifullahi Kin duk sun tura saƙon, Muƙaddas Kano tare da Muzambil Shafi'u da kuma Nasiru a Nashe kenan, Ali Mai Chelsea Dan Maliki, Umar Soja ITF da su Abdulhamid da kuma su Bashir. Mun ga saƙonnin su Sha'aibu Abdullahi, Awwal Salisu, mun ga saƙo Ahmad Dan Madanho da kuma Madan Zabi ɗan ƙasa Galadimawa ya turo da saƙo. Gambo Bigi shi ma ya turo da saƙo. Fad Ayuba Adamu, mun ga saƙo. Halifa Abdul, mun ga saƙo, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Maryam Jamil Baba, sai a karanto ko da sunaye ne.
Malam Ashiru, sai dai a karanto suna kamar da ka ambata. Akwai saƙon Asan Tafaddal Ma'ata Saya Kurna, har ma da saƙon Aisha Nasir Babalan, ta ce tana kallon mu kai tsaye, da kuma saƙon wato Sa'ad Nasir SRB Textile, don muna godiya maka.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske, Malam Nura.
To Malam Ashiru, wannan saƙon wasa da Alhassan Yusuf, coach Dan Hassan, ya aiko da shi, AC Milan Dan Hassan za ta fafata da 'yan ƙasa da shekara 13 na Tsamiya Babba yau a firamare na garin Dan Hassan. Za a fafata.
Tsamiya Babba, 'yan ƙasa da shekaru sha Na.
13. Eh, under 13.
Eh, to ai sun taɓa ba mu wani a
na ga ka kalli wancan karramawa. Eh, gaskiya ne. To su za su fafata a makarantar firamare ta Dan Hassan daga Alhassan Yusuf, coach Dan Hassan. Eh, sai Ibrahim Brema, din na ga sakonku. Tasiu Akarami mai Manchester United, Sabiu wani rabul da ke daga cikin garin Kaduna ya ce shi ma yana tare da mu, don mun ga sakonku. Sani Baban Kwa Kwamanda, na ga wasa da kace za a fafata a filin Nasara na Retos da Mako Babies da kuma Silver Star. Jama'a, salamu alaikum.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. A jiya ne Oscar Wanderers suka fafata wasansu na farko a gasar kowa ya iya allansa da ke gidan ruwa filin gidan tudu. A tashi lafiya. To muna matuƙar godiya Oscar Wanderers, kuma sun yi can jaras. Mun gode. Ka gani da yake a nan na kwana ban masa an fafata wasan ba. Sakonni ne dai da dama da aka dinga turowa. Akwai su Malam Mujahid Gadon Kaya, Coach Reza ya turo da sako. Batu ne na wasan da ka karanto, Malam Nura Akarami, taron da za su fafata. Akwai su shugaban magoya bayan Real Madrid na jihar Kano ɓangaren matasa, Lawan Abdullahi. Akwai irin su Pat Lampard Tsamiyar Kara, har ma da Nazifi Idris Mararraba. Duka mun ga sakonninsu da suke turowa. Kamalu Dangai mai Barcelona shi ma ya turo da sako a daidai lokacin da Umar Soja da ke ma'aikatar ITF a Ɗorayi da su Abdulhamid, duka mun ga sakonninsu. Kuma nan muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mu sallama, a madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai shugaban shirin baki ɗaya, Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, suna na Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. A na barko lafiya.